Danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Mustapha Naburaska ya faɗa komar gwamnatin Kano. Kwamitin tsaftar muhalli na ƙarshen wata-wata da gwamnatin Kano ta kafa ya cafke ɗan wasan kwaikwayon nan Mustapha Musty, wanda aka fi sani da Naburaska. An cafke ɗan wasan ne a unguwar Tudun Wada da ke ƙaramar hukumar Nasarawa bisa karya dokar zama gida domin tsaftace muhalli har zuwa ƙarfe 10 na safe. Mustapha Naburaska ya shaida wa Freedom Radio cewa ya fito ne domin zuwa jana'iza cikin rashin sani, amma yanzu ya fahimci cewa tsaftar muhalli ta kore kowanne uzuri. A ƙarshe, kotun tafi-da-gidanka ƙarƙashin Mai Shari'a Auwal Yusuf Suleiman ta ci tararsa Naira 5,000, amma daga baya ya nemi afuwa tare da nuna nadamarsa, a don haka kotu ta yi masa sassauci ya biya Naira 3,000. A wani labari kuma, tsohon ministan sufurin Najeriya, Femi Fani-Kayode ya bayyana jarumar Kannywood Halima Yusuf a matsayin abokiyarsa, inda ya ƙaryata jita-jitar da ake yaɗawa kan cewa zai aure ta. Sai dai ya bayyana cewa Halima Yusuf tana ɗaya daga cikin abokansa kuma tana matuƙar kwantar masa da hankali.